رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، masu girma manyan shehunanmu, manyan malamanmu, manyan alarammomi, manyan sha'irai, zakirai, baƙinmu maza da mata na nesa da kusa, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a cikin wannan gari mai albarka, garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, a kuma wannan rana mai albarka a wannan babbar makaranta jami'a ta Alƙur'ani Madinatul Ahbab, a kuma wannan dare mai albarka cikin haɗuwa mai ɗimbin albarka, haɗuwar maulidi na annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda an saba duk shekara akan zauna a aiwatar. Gashi a bana ma Allah ya kaddara an zauna, yana gudana ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa masu girma na gaske. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. 'Yan uwa, ba dan an nemi in ce wani abu ba, mu wannan makaranta makarantar mu ce, wannan gida gidanmu ne. Muna ɗaya daga cikin masu hidima a wannan makaranta, muna ɗaya daga cikin waɗanda za su tarairayi baƙi su ba su wurin zama. Amma kuma sai aka sa sunana ko aka kira ni cikin waɗanda za su ce wani abu. Shi duk inda aka ce haɗuwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka nemi ka ce wani abu, in har ka noke baka yi ladabi ba, ka sa su al'ada. Wannan kaɗai alhamdulillah mun gode wa Allah. Alal haƙiƙa malamanmu da suka gabata tun daga kan a Gwani Sagir har zuwa kan a Shehu Hadi da Malam Muhammad Sani Ta'adibul Aulad har zuwa kan babban malaminmu Maulana Sheikh Ayyuba Gwani Ayyuba a Karamsami, sun yi mana bayanai waɗanda inda za a ce ya isa, to ko yanzu aka yi addu'a aka tashi, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya mana bayani akan abin da ya shafi sufanci, wanda a wannan bayanan nasa za mu tsinci abubuwa da dama wanda duk inda muka tuna za mu gode wa Allah. Domin duk inda ka ga dama ana yawan caccakar abu, to abin yana da muhimmanci. Kuma idan ana magana ne ta sufanci ko sufaye ko sufi, hatta Ibnu Taimiyya rahmatullahi alaihi, rubuce-rubucensa ne ake ɗauko wasu abubuwa ana magana a kansu, amma shi a karan kanshi sufi ne. Haka almajirin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya sufi ne, domin shi Ibn Taymiyya, almajirin shi Ibn Kathir ya kawo a cikin littafinsa na Al-Bidaya wa Nihaya, shi kanshi Ibn Taymiyya a cikin wasicin da ya bayar cewa idan ya cika, in yi wafati, idan za a binne shi a kai shi makabartar sufaye.
Magana tana nan a cikin Albidaya wa Nihaya. To kaga kenan hatta inda ya karkare yake so a kai shi abin ne, yana so ne a kai shi inda bayan Allah sufaye suke. To kenan kaga idan mutum ya saki baki akan cewa ya jingina wa sufanci ko sufaye kafirci ko karɓar cewa kafirai ne, wal iyazu billah, to a ciki ya kafirta hadda Ibnu Taymiyya da wasu daga cikin almajiran shi. Kaga wannan zai iya nuna cewa kamar yadda Maulana ya gabatar cewa abin siyasa ce kawai, an siyasantar da abin ne, Allah ya kiyaye. Kuma shi da za a ajiye ka a ce an baka tarbiyatul azkar, ai ba komai yasa ba, so ake ka zama cikakken sufin. Yanzu ɗazu ne da gaya mun dab da zan fito, yana ɗaya daga cikin wanda suka tafi Kaula a cikin wasu shekaru ko watanni da suka wuce. Ya ce da suka je ziyara, wanda yake nuna musu wurare na ziyara har inda wato a ba Kaulak ba, ina so in ce Fas, inda suke zuwa ziyara raudar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A barka ka shiga wurin ziyara ma sai ka cika wasu sharuɗa, saboda wai shiganka wurin ka fito ma za ka samu wata ijaza ta musamman ta sufancin. Sannan haka yake cewa ɗaya daga cikin muƙaddaman gurin yake tambayar wani cewa shi wannan ɗin waye, sai aka ce masa ai khalifa ne daga Gashuwa. To shi a gurin shi da aka ce khalifa ne daga Gashuwa, ya ɗauka Gashuwa ɗin sunan wani malami ne, wani shehi ne da ya wafati, shi wannan ya zama khalifan shi. Daga ƙarshe dai sai ake nuna masa cewa a'a, shi wannan ɗin fa khalifa ne har da zawuye shi da muridansa, ana duk abin da ya kamata na ɗariƙar Tijjaniya. Sai ce to shi ɗin ya cika shekara 40 ne? Sai aka ce bai cika shekara 40 ba. Sai ya ajiye, sai yake kiran wasu daga cikin irin jinin Shehu Tijjani, yake nuna musu, ya ce kun ga wannan fa khalifa ne daga Nigeria, Afirka, kuma har yana da zawiya, har ana wazifa, ana zikirin juma'a, komai ana yi, amma bai cika shekara 40 ba. Saboda su a tafiya irin tasu ba za a baka ma ɗariƙar Tijjaniyar ba sai ka cika shekara 40. Sai ka cika shekara 40 za a baka ɗariƙar Tijjaniyar, ka zo a ringa zikir abinan wazifa da zikirin juma'a da kai. Sannan ba za a sa ka tarbiyatul azkar ba, yadda yake gaya mun ya ce sai ka doshi shekara 80. A nan ya samu wani a irin waɗanda aka aje ga sanar da shimfiɗinsu, duka jikokin Shehu Tijjani ne da shimfiɗinsu, za zo su zauna a yi komai suna gani, a yi karatun Alkurani, a yi waye, amma da an fara wazifa sai su tashi su naɗe shimfiɗarsu su fita saboda ba a ba su ba. Sai yake gaya wani ya ce kai ɗin waye? Sai ce ni ne wanda ake cewa ni khalifa ne daga Nigeria. Sai ce da Allah, a cikin irin asrarar da kuke da shi me za ka kara mu a kai? Sai ce kai ba jikan Shehu Tijjani ba ne? Ce ni jikan Shehu Tijjani ne. Sai ce to ai asraran suna gurin ku. Sai ce ka gani nan? Ya ce har yanzu ban yi, yake ce marka kayi tarbiyatul azkar? Ya ce a ni da yake da zawiya. Sai ce to ai kai ba kai ba. Sai ce yanzu haka mun yi tarbiyatul azkar ba, a cikin irin ka'ida da aka ajiye mana na sufaye har yanzu saura shekara 6 kafin a sani a tarbiyatul azkar. Sai yake cewa a kullum ya nuna masa tarbinsa, ya ce sai ya yi salatin annabi 120,000 a kullum zai salatin annabi 120,000. Yanzu saura shekara 6 a irin wannan zaman da yake kafin a sa shi a tarbiyatul azkar. Saboda haka ashe kaga sufanci da Maulana ya mana magana a kai ba ƙaramin wuri ba ne, ba kuma ƙaramar shimfiɗa ce wadda za ka je ka taka ko ka zauna ko abu mai kama da haka ba. Shi yasa Maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu da yake magana a irin tafiya irin tasu ta bayin Allah, sai ce ba magana maza ba. Shi yasa in ka samu mata a cikin mu ma sai ce nisa'una rijalun wa rijaluna jibalu. Yace mata daga cikin mu ma wanda suke kan wannan turba, ya ce wallahi ba su gaza wasu mazajen ba, mazaje ne na gaske.
Mazajen fa sai Shehu ya ce mazajen mu kuma manyan duwatsu ne. Shi saka yan uwa mu gode wa Allah da Allah ya ɗora mu kan wannan turba. Maulana, Allah ya saka da alkhairi, mun gode da wannan ilimin maka da aka ba mu, Allah ya saka da alkhairi. Sannan yan uwa, wurin maulidi abin da malamai suke ƙoƙarin su nuna mana a kullum shine yaya alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ana buƙatar a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin kai da annabi. Domin in muka duba, Allah ya ba mu annabi a matsayin shine annabi, ya gama mana komai. Allah ya ba mu littafin Alƙur'ani a matsayin littafin wanda za mu karanta, ya gama mana komai. Shi yasa in muka duba annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala bai halitta iri shi ba, kuma ba zai ba dan bai shirya hakan ba. Shi yasa sai shi shi kadai a cikin annabawan shi 124,000 ya zaɓo shi, sai ya fifita shi a kansu. A cikin manzanni 313 ya zaɓo shi, sai ya fifita shi a kansu. A cikin ulul azumi guda biyar ko shida ya zaɓo shi, sai ya fifita shi a kansu. Kenan idan ana so a nuna maka girman matsayin da Allah ya wa annabi, ba gama garin mutane ake kawowa a jera a ce da annabi ba, a'a, shi wannan ma'aunin tun da wuri mala'ika Jibril ya wuce gurin. Wata rana an ce mala'ika Jibril sun zo da shi da mala'ika Mika'il ko mala'ika Israfil. Da ya zo suke so su gwada nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ɗauki nauyin annabi aka ɗaura a sikeli, sai aka ɗauko mutum 10 sai aka ɗaura, sai aka ga nauyin annabi ya rinjayi nauyin mutum 10. Ɗaya daga cikin mala'ikun biyu sai ce a ƙara 10, sai aka ƙara 10 suka zama 20. Annabi ya rinjayi nauyin mutum 20. Sai ce a ƙara 10, aka ƙara 10 ya rinjaya. A haka har aka kai mutum 100. Aka ɗaura nauyin mutum 100 a sikeli, nauyin annabi sai ya rinjaye mutum 100 nan. Shi da sai mala'ika Jibril sai ke gaya wa ɗaya mala'ikan, ya ce ai inda za ka ɗauko duniya gaba ɗaya ka ɗaura a sikeli ka gwada da nauyin manzon Allah, sai ce nauyin manzon Allah sai ya rinjaye duniya gaba ɗaya. To kaga kenan a gama garin mutane ba ta so ake ba. Yanzu a annabawan da Allah ya halitta ya zaɓa ya yi su bai yi irinsu ba, to a su ne Allah ta'ala ya zaɓa annabin sai ya fifita shi a kansu. A manzanni 310 ya fifita shi a kansu, a ulul azumi haka, wanda kowane ne cikin annabawan Allah in ka ɗauko, in kana magana a kan shi, sai ga girman makamin da Allah ya bashi makami ne mai girman gaske. Yanzu ka ɗauko annabi Ayyub, kaga ana magana akan haƙuri, sai a ɗauko annabi Ayyuba sai a rinka magana akan shi. Annabi Ayyuba ɗaya ne daga cikin annabawan Allah. Annabi Ayyuba ɗaya ne daga cikin manzannin Allah. Annabi Ayyuba Allah ya ɗora mar cutar da ya ɗabi shekaru 10, sai da ta kai fagen da a jikinsa ba inda tsutsa baya yawo, har sai da ta kai fagen da idan tsutsa ya faɗi ƙasa sai ya ɗauko ya makala a jikinsa ya ce kulu min ma razaqakumullah. Wai shi a wannan matakin yana ganin ai ba annabi ne, in ya roƙi Allah, Allah zai ɗage martake. Amma sai ya ga in ya roƙi Allah ma kamar ya gaza, sai bari ya tafi cikin cutar, yana so ya ci jarrabawa da Allah ya ɗaura ba. Domin su annaba har neman jarrabawa suke, su ji su kallau a zaune ba sa buƙatar haka, sai sun nemi ta ina Allah zai jarrabe su. Annabi Ayuba sai da aka kai fagen da cutar ta fara taɓa masa harshensa da yake zikirin Allah da shi. Daga nan ne sai ya roƙi Allah ta'ala, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. Allah yana faɗa kan annabi Ayyuba ya ce wa Ayyuba izna dai rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum Rahmatan min indina wa zikri lil abidin. Wannan ayoyi guda biyu suka yi magana akan a tuna da bawa mu Annabi Ayyuba lokacin da yake roƙon ubangijinsa cewa anni masani ya durru. Kaga sai nuna ladabi irin nasu na annabawa, bai ce Allah ya ɗora mun cuta ba, a'a, sai ce anni masani ya durru, cuta ta shafan ya Allah, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai jin kan masu jin kai. Daga wannan sai Allah ya ce fasta jamna lahu, sai muka amsa mar, fakashafna ma bihi min dur, sai muka yaye mar cutar da take damun shi. Wa atainahu ahlahu wa mislahu ma'ahu, muka dawo masa da iyalan shi, muka kuma linka muka bashi. Sai Allah ya ce wa zikri lil abidin, dan ya zama ambato ko wazi lil abidin, ga bayin masu komawa Allah, masu ibada. In ka koma wata sura akan Annabi Ayyuba, dan a nuna maka inda yake so a kai shi na makami, sai Allah ya ce wa zukur abdana Ayyuba izna di rabbahu anni massani shaytanu bi nusbi wa azab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan minna wa zikri li ulil albab wa kuz bi yadika dhigsan fadrib bihi wa la tahnas inna wajadnahu sabiran. Kaga ɗaya makamin nashi. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran, mun samu Annabi Ayyuba bawa ne mai cikakken haƙuri. In ana neman haƙuri, Annabi Ayyuba ya kai mai haƙuri. Inna wajadnahu sabiran. Sai Allah ya ƙara masa ya ce ni'mal abdu, ma dalla da bawa irin sa Annabi Ayyuba. Sai Allah ya ƙara masa ya ce innahu awwabun, bawa ne mai komawa Allah. To kaga wannan ɗaya daga cikin annabawan Allah. Haka in ka ɗauki irin su Annabi Dawud, wanzakur abdana Dawud da zalai, shi ma sai Allah ya ce innahu awwab. Har aka kai inda Allah yake cewa wa halate ka nabawul kasmi iz tasawwaru mihrab. A nan mihrab din nasa aka kawo jarraba da aka daura mar, har aka kai shi makamin da ya samu yabo. Iz tasawwaru mihrab iz dakalu ala Dauda fa fazi'a minhu qalu la takaf kasma da bage ba'duna ala ba'd fa kun bainana bil haqqi wa la tushdid wa hadina ila sawa'i sirat inna hadha aki lahu 99 na'ajatan wa li na'ajatu wahida فقال أكفلنيها وعزني في الكتاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Kaga shi ma nan wancan kirarin da Allah mana farko innahu awwabun ya tabbata, wa karra raki'an wa anaba. To haka kowane annabi ka ɗauko ya haɗa irin su Annabi Ibrahim, wa zakur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba qulil laydi wal absar inna akhlasnahu bi khalisati zikra dar. Shi kadai shakiran li an umi ijtabi wa hadihu ila siratin mustaqim wa atina fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka duk annabawa, wa zakur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya wa nadaynahu min janibi turil laymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Haka ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa wa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajihan. Wannan makamai ne na annabawa. To wai da irin waɗannan annabawan ne, a irinsu ne da Allah ya tashi ɗauko annabi sai ya fifita su, ya fifita shi a kansu gaba ɗaya. Ga masu kwaɗayin su ce wa mutane annabi mutum ne kamar kowa, to da annabawa aka haɗa, annabi yana cikin annabawan Allah 124,000, yana cikin manzanni 313, yana cikin ulul azumi guda biyar. Amma duk da haka sai Allah ta'ala ya fifita shi akan annabawan, a annabawan bayin shi, ya fifita ya akan manzanni, a manzanni bayin shi, ya fifita shi akan ulul azumi, a ulul azumi ma bayin shi. Shi yasa Imam al-Busiri, Allah ya kara mishi yadda, da yake magana a wannan gabar sai ya ce haɗa shi da annabawa ba a tafiya ta Imam al-Busiri ba za ka kawo annabi ka haɗa da annabawan ba. In ma ka haɗa, sai ya ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Ma'ana wai shine faqan nabiyina, in ka ɗauko annabi ka haɗa da annaba, sai ce ina, ai a annabawan ma faƙan nabi'i ya wuce su gaba ɗaya. Ba fa ya buku ba ne, a'a, faƙa ne, ya wuce su, ya zarce su duka. Duk annabawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarta su, ya fi su. Fi kalkin, in kana magana a fagen halitta, ba halitta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta a cikin annaban Allah 124,000 ba irin halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin manzanni 313. Ba halitta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ulul azmi guda huɗu ko biyar ɗin nan. Kenan kaga ashe in ana magana ta kyan halitta ba irin annabawa, to in ka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su a halitta gaba ɗaya. Fi kalkin, a halitta ba irin tashi. Haka nan wa fi kulukin, a ɗabi'u kyawawa, kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A annabawa duk ɗabi'unsu kyawawa ne, amma sai aka ce na annabi ya fi nasu gaba ɗaya. In kana magana ta ibada da za a ce wazkur abdana abdana abdana, a ce innahu awwab. Yanzu nan Maulana yake gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ibadarsa cikin dare. Raka'a 10 zai ya ɗaura shafa'i da wuturi ko ya ɗaura wuturi. Wannan 10 akwai Saidi Abdullahi bin Mas'ud, akwai ran da kai wa Annabi kwana, ya ga Annabi ya tashi cikin dare zai sallah. A raka'a ɗaya da aka yi lissafi, a raka'a ɗaya kawai sai da ya karanta wajen hizifi kusan 15. A raka'a ɗaya da ya karanta Fatiha sai da ya wajen izu 15 kafin ya yi ruku'i. Kuma da ya yi ruku'i, a cikin ruku'i sai da ya daɗe wanda ya yi ta a wannan tsayuwar yana wa Allah tasbihi. Haka da ya sujuda sai da ya daɗe wanda ya a wannan tsayuwar. A haka yake yin wannan raka'a biyu ya sallame, ya yi biyu ya sallame. Yasa sai da Aisha as-Siddiqa radiyallahu anha take cewa kar ka tambayi kyan tsayuwar da tsawon wannan raka'a biyun da ake faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Tun kafin ya zo Madina ya ɗaura wannan, tun a Makka Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila wa dhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wannan kaga ayoyi ne duka wanda suke magana da Annabi akan yanayin ibadarsa tun a Makka, tun ba a faranta sallah ba fa. Manzon Allah zai tahi cikin dare, Allah ya ce tahi cikin dare, qumil laila, ka sallaci daren gaba ɗaya ya Rasulullahi. Sai ce illa qalila, sai kaɗan za ka rage, istisnai, qumil laila illa qalila. Sai Allah ya ce nisfahu, ɗauki rabin daren ka sallaci shi duka. Sai ya ce a unqus minhu qalila, ko ka rage kaɗan a cikin rabin. Sai Allah ya ce kai auzid alai, ƙara akan rabin. Sai ya ce warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani na karantawa yadda ya kamata ya Rasulullah. Irin karatun da manzo Allah yake, sai da Aisha take cewa inda zaka zauna da alƙalami da tawada, in Annabi yana karatu a sallah ko karatun tilawa, zaka iya rubuta annabin da Annabi yake karantawa saboda tartil na ayoyin alqur'ani. A haka yake yin su har ya kai manzon Allah in aka kwana ana sallah, sahabban da suke tare da shi a Makka su ma za su tashi su bi manzon Allah, da su ake kwana ana wannan sallah. Da safe za a ga sahabi ya fito yana tafiya da kyar, kafafunsa sun kumbura. Haka shi kanshi manzon Allah, har Allah ya kai fagen da ya ba musu, ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adni min sulusai layli wa nisbihi wa sulusihi, sai ya ce wa ta'ifatun min allazina ma'ak.
Lalle Ubangijinka ya san irin wannan ƙoƙari da kuke, ya Rasulullah, da kai da sahabbanka da kuke tare da su. To kaga wannan duka ɗabi'a ce, akhlaq ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in za a yi, inda a ce ibada ana yin ta ne don a samu wani abu, ko ana yin ta don a samu sare da wani abu, manzon Allah ya wuce wannan duka. Shi yasa a Madina da Nana Aisha ta ga irin wannan ƙoƙarin, har take cewa Annabi, ka kwanta ka huta mu. Sai ya ce mata, abala aqulu abdan shakura, ba kya so in zama bawa mai gode wa Allah? Amma ga yadda manzon Allah yake duk da haka. Shi saka hatta a irin wannan an kai fagen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo a magana ta azumi, Nana Aisha take cewa in ya fara azumi har sai mun ce ba zai bari ba ne, sai bari kuma ya fara cin abinci. Haka ibadar manzon Allah take. Ya tafi yaki, ya dawo, ya je aikin hajji, ya je ya yi umara, ya kai musulunci can, ya kai musulunci can. Haka hatta wannan zaman da muke da muka tsinci kanmu a musulmai, wancan ƙoƙarin na Annabi ne shine bai kawo mana har yau. Shi ka har yau muka fahimci halin da muke ciki. To shi ya saka wannan rayuwar ta manzon Allah ta shekara 40 kafin ya bayyana risala, bayan an ce ya bayyana risala aka samu shekaru 23. Wannan rayuwar mai tsada ce ta gaske. Ya saka Allah ta'ala da ya dubi rayuwar ta manzon Allah sai ya rantse da ita, sai ce la'amruka innahu la fi sakratin ya'mahun. Ina rantsuwa da wannan rayuwar ta ya manzon Allah. Dan Allah dan uwa, rayuwar da Allah yake rantsuwa da ita, kai kana ganin rayuwa ce karama? Haka in ka ɗauko zamanin shi gaba ɗaya, zamanin in ka ɗauko, sai da Allah ya rantsa da zamanin da Annabi ya sauka a ciki. Sai Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Ya Rasulullahi, ina rantsuwa da zamanin da kake ciki. Sai ya ce innal insana, lalle tun makiyin ka wanda yake gaskanta da kai, lafi khusrin, wallahi yana cikin asara. Haka in ka ɗauko garin da aka haifi Annabi, Allah bai bari ba sai da ya rantse da garin dan girman garin. Sai Allah ya ce la uqsimu bi hazal balad wa anta hillu bi hazal balad wa walidi wa ma walad. Wannan duk ya shafi manzon Allah ne. Yace Allah ya ce ina rantsuwa da wannan garin. Kaga har aka shi da ma'arifa dan a nuna maka Makka ake nufi. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari, bi hazal balad, da wannan gari na Makka. Girman garin ya sa ba a cewa Makka da wuri, ai guri ɗaya ne kamar za a ce Makka. Sai Allah ya ce Makka, inna awwala baitin wudi'a lin-nas, sai ce lallazi bi Bakkata. Girman garin ne shi yasa sai ce la uqsimu bi hadzal balad, ina rantsuwa da wannan gari. Sai ya ce wa anta hillu bi hadzal balad, ya Rasulullahi zaka sauka a cikin wannan garin. Me ya saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu da yake magana a ire-iren wannan, sai yake cewa da ya ɗauko watan haifuwar annabin gaba ɗaya, Shehu ganin girman watan sai ya ce watan nawa ne. Haka Shehu ya ce watan nawa ne. Fanayi a manzan Allah da abin da ya shafi Annabi, Shehu ta'adduban kai ka ce kamar yana mana rowar wata, sai ce kowa ya haƙuri, wannan watan na Barhama ne, ba na kowa ba ne. Sai ga yi duniya, sai ce hani al Ibrahima laha hilaluhu hilalu badalin naziri da jamaluhu. Wai ku taya Barhama murna, ku taya shi jin daɗi na me? Laha hilaluhu, watansa ya kama, watansa ya kama. Kaga dai matsa me ya ce? Sai ke cewa li abdali ardin, garin da ya fi kowane gari falala. Sai ya ce halla abdalu mursali, a garin ne kuma aka sauke manzon da ya fi kowane manzo daraja. Nan kuma sai Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad, sai ya ce wa anta hillun bi hadzal balad li abdali ardin halla abdalu mursalin wa anta hillun bi hadzal balad. Ga manzon Allah ya sauka a garin Makka, Allah ya ce kai kaɗai zaka ci Makka, sai ya rantse da wannan garin. Sai ya ce wa walidin, ina rantsuwa da mahaifin Annabi Sayyidi Abdullahi, abu sirri wal asrari, Abul barakati wal barakati, Abul khairi wal khairati, wanda manzon Allah ya magana akan shi ya ce wa ana khairukum aban, kowa ya zo da baban shi, ni Annabi na fi ku baba, in ji Annabi.
Na fi ku baba. Ana magana baba, kowa ya kawo babansa. Kowa in aka kawo babanni aka jibge. To yanzu duk ba sunansu baba ba, duk ‘ya'ya ne. Na waye kaɗai a matsayin baba? Sai na sayyidi ya Rasulallah. Wa ana gairukum aban. Girman baban ya sa sai Allah ya ce wa walidin, ina rantsuwa da wannan baban na annabi. Sannan sai ce wa ma walada, ina rantsuwa da dan dan da zai haifa, annabi da ba irin shi, shi ma na rantsa da shi, in ji Allah. Dan Allah ka duba yadda Allah yake girmama manzon Allah tun daga sama har ƙasa. Shi saka annabin da kansa yake girmama wannan hanyar da ya bi fito, sai yake cewa kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifahi min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lam yusibni min sifahi jahiliyyati shay'un. Na fito ta hanyar aure, ban fito ta hanyar banza ba, tun daga kan kakanmu Adam har zuwa lokacin da iyaye na biyu suka haife ni, ya ce ba wani abu da ya ratso mara kyau cikin hanyar da na bi na fito. Shi yasa Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam ya ce fa awwalu khalqin lahi, sai ya ce nuru Muhammadi wa halla li aslabil ladzina qad aslam. A tafiya ta Shehu Ibrahim, iyayen annabi musulmai su ne ma musulunci. Ba ma ganin buraka ce ta ɗauke shi na ‘yan mintuna, subhana da zai asara bi abdi lailan. Amma dalilin ɗaukar da kimar ta ce wa annabi a ban aljanna, annabi ya ce an baki. Amma ramana ran kiyama in ɗauke ka a gadon bayana, ya ce ki yi haƙuri, wannan ba a shirya ki ba, a ko da aka shirya za a hau ranar kiyama, ba ke za a hau ba. Saboda ta ɗauki annabi na 'yan sakanni aka bata aljanna. Yaya tunaninka ga cikin da ya ɗauki annabi na wata 9 da wasu kwanaki? Ya tunaninka ga tsatsan da ya goyi manzon Allah na shekara da shekaru? In an zo magana a kansa, me ya kamata a yi? Ladabi, ladabi, a nemi tabarrukinsu. Inda misali a ce ana so ne a shiga inda ya fi aljanna, ai iyayen annabi sun fi ƙarfin aljanna ma, sun girma aljanna. Ai aljannar ba za ta zama aljanna ba sai ɗan nasu ya shiga. Da kansa yake to ana awwalu man yuhariku hilak aljanna, ni zan zo in fara girgiza ƙofar aljanna. In na kama na girgiza, wata ruwaya ta ce mai gadin zai ce waye. A wannan ruwaya ta Imamu Tirmidhi, manzala da kansa ya ce fa yaftahu Allahu li, Allah da kansa zai buɗe min aljanna. Ka duba irin wannan makam. Saboda haka yan uwa, lalle mu gane da Allah ya sa mu cikin waɗanda muke cikin al'ummar wannan annabi mai girman makami. Wallahi mu gode wa Allah, Allah ya gama mana komai. Kuma abu na kusa da ƙarshe da yake so in rufe da shi shine yan uwa mu kula wani yanayi da ake ciki na yanzu. Abin da za mu kula da shi shine mu kula da halin da muke ciki. Kowane ɗayan mu yau kansa kiyamun laili. Kada mutum ya sake kayi ciwon da za a maka sakiya sai ya zama kuma ciwon bai ɗau ruwa ba, ka yi dama sake da ba ruwa, an cuce ka. Kada mutum ya sake mutuwar goshin magariba, kai baka tsaya an ci da kai a nan ba, kafin ka je can kuma an ci. Abin da yake so in nuna mana nan shi ne, ya kamata mu da muke da'awar muna so mu zama sufaye, ko muna so mu zama bayan Allah na kirki, muna so mu zama wankakkun bayi al'abrar, muna so mu jingina kanmu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muna so mu jingina kanmu da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To jingina kai da waɗannan bayan Allah fa ba ƙaramin aiki ba ne, domin in baka kai inda jingina take ba za ka faɗi. Yanzu nan baya na kujera ce da majingina, inda majingina tana nesa na ce zan jingina ban kai ba, ai ba zai yiwu ba ko? To kaiwa gurin su ɗin ba ƙaramin aiki ba ne. Amma a yanzu haka wasu adawarsu sun tafi akan cewa in aka ce watan Ramadan ya kama, magana azumi, su ce a su sun wuce azumi ai. Me ya saka? Sai su ce Shehu ya ɗauke musu. In aka zo magana ta sallah, sai su ce hatta sallar ma ai Shehu ya ɗauke musu. Wasu sai su ce ai wusuli, sun yi wusuli.
Sun yi wusuli, saboda haka ba ruwansu da abin da ya shafi sallah, azumi. Sannan haka za su iya halatta haram, za su iya kuma haramta halas. To shi yasa na ce mu bi a hankali. Duk inda ka ga irin wannan ya shafi mutum, to akwai wanda ya sa shi, akwai wanda ya shafa ba shi ma wancan, akwai wanda ya shafa ba shi ma wancan, akwai wanda ya shafa ba, har a kai kan waɗanda sun karɓi kwangilar, buƙatar su ta yaya za su yi kwangilar Yahudawan da suka karɓo. Shi kuma ba Yahudi a kullum Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi burin ina ma musulmi zai zama kafiri kamar yadda su suka kafirce, sai a zama daidai, a yi balance. So burin su kenan. To kar mu ba su ƙofa. Dan uwa, kar ka zama gudunmawa cikin rushe tafiyar ɗariƙar Tijjaniya. Kar ka zama gudunmawa ko ka ba da gudunmawar cikin rushe tafiyar faida ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ai Shehu da ya zo, in ka zo karɓar ɗariƙa gurinsa, ɗariƙar Shehu Tijjani zai baka. Ba taɓa samun inda Shehu ya ce barin baka faida ba. Ma'ana faida kwaranyar ita Tijjaniyar. Misali ta inda za mu gane, misali a cika duro da ruwa, duran ne yana na a cike da ruwa, yana na a cike da ruwa, ko kuma tanki da za a zo a muku bohol a anguwa, a ɗaura katon tanki a sama, a cika shi da ruwa, sai a ci ga inda za ku buɗe ku samu ruwan nan. Ai haka ne ba? To da aka yi tankin aka cika shi da ruwa, in ka ɗauko bokitin ka za ka zo ka ɗiba a gindin tanda ka koma gida. In an rufe sai a ci an rufe tanda, sai an buɗe. To sai aka samu wani sai zai ce a ai wannan wahala ce, yaushe za a ke rufewa ana buɗewa? Kowa ya ja gidansa. Kowa kawai sai ringa jan pipe gidansa, a sa kan famfo a banɗaki, a sa kan famfo a tsakar gida, a sa kan famfo a ƙofar gida. Wannan ya ja a bi gidaje gaba ɗaya a wayarin su da wannan pipe ɗin. Da an buɗe can shi ke da ruwa ko ina, ba inda ruwa bai shiga ba. A ƙofar gida, a kan titi, a muku kan famfuna. Da an buɗe wannan tandar, ruwa zai zo ko ina, kowa ya ɗiba ba tare da wahala ba. To kamar haka shi Ibrahim tana nan a yadda take, da ya zo sai ce to bari a buɗe muku ita yadda kowa ma zai samu. Da ran nan da aka cika yadda ruwa, Shehu da ya zo sai kama, sai tunkuɗa ya zuba a can, ya tunkuɗa ya zuba a nan, ya tunkuɗa ya zuba a nan. Wannan shi ake kira faida. Ba wai wani sabon abu ya kawo da aka sa suna faida Ibrahimiyya ba, wannan ita ce faida. An ya kwaranye ɗariƙa Shehu Tijjani ko ina. Ai shi ya saka in ya zo baka sai ya ce ga ka'ida ta ga yadda Shehu Tijjani ya ce. Me yasa? Shi ne kalifan Shehu Tijjani da kansa ya ce ni annani kalifatu Tijjani, ni kalifan Shehu Tijjani ne. To saboda haka yan uwa mu kula, duk inda ake so a kai sai Shehu sun kai. Amma yana kwance akan gadon asibiti a daidai lokacin da zai wafati, ya kira jikansa Shehu Hassan Sisi, ya ce masa zo ka yi min tajdidi, zo ka jaddada min ɗariƙa ta Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ba me wannan matsayi kuma ka zo ka ce ka ƙi yin sallah ka ce ya ɗauke maka, ka ƙi yin sallah ka ce a azumi ka ce ya ɗauke maka. A'a, inda ana ɗauke sallah, Allah zai ɗauke wa annabi sallah. Annabi sai ɗauke wa sahabbai. Annabi ya ɗauke wa sahabbansa gaba ɗaya sallah, kuma ta ɗauku. Sahabbai su ɗauke wa tabi'in, tabi'ai su ɗauke tabi'u tabi'in, har ya zo kansu irin su auliya'u, ya zo kansu Shehu Tijjani. Kaga sai ce ya ɗauke wa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim sai ce Shehu Gibrima Zulma'ari, na ɗauke maka sallah. Shi kuma sai ce to daga nan in ka harba har zuwa ƙarshen Nijeriya duk na ɗauke muku sallah. Nan kuma har ƙarshen Nijeriya ta gabar duk na ɗauke muku sallah. Kudu haka, yamma haka, gabar haka, arewa haka. Inda ana yi haka ba za ta ɗauku ba? Za ta ɗauku, amma saboda babu asali, babu dalili, ba hujja, la min qaribin wala min ba'id. Duk zawayar da zaka je a ƙasar nan, abinda zaka fara hangowa manara ta masallaci. Saboda haka yan uwa mu mai da hankali, lokaci yayi da za mu san akan wanne kadami muke.
Ka kula wani mun yi usuli, ai tuntuni annabi ya mana usulun ba tuni. Annabi Musa duk magana da yake da Allah ba, in ya je magana da Allah sai an sa shamaki ɗaya, biyu, hijabi, wanda za ka ji ana cewa ai wani ba hajuri ne. To hijabi tsakanin shi da Allah hijabi 70,000 ne kafin Allah ya magana da shi. Amma al'ummar wannan annabi, in aka yi azumin Ramadan, lokacin da aka ce rana ta fada, ka ɗauki ruwanka ko dabino za ka yi buɗe baki, Allah ya ce hijabi ɗaya babu tsakanin ni da wannan al'ummar. Hijabi ɗaya babu tsakanin kai da Allah, kai mai azumi na wannan al'ummar ba. Haka Allah yake gaya annabi, sai ya ce hijabi ɗaya babu. Amma Annabi Musa hijabi 70 kafin su yi magana da shi. Gaya mun usulin da ya wuce wannan. Saboda mai da hankali, mai da na faɗa, kar mutum a masa sake da ba ruwa ko ya mutuwar goshin magarba, Allah ya kiyaye. Ina fata na alkhairi ga wannan haɗuwa, ina kuma fata na alkhairi ga wannan makaranta tamu mai albarka, ina fata na alkhairi ga dukkan bakinmu maza da mata da suka zo mana. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa a gama komai lafiya, komai bai da bakinmu gidajensu lafiya. Muna tawassuli da wannan zama, albarkacin wannan zama, Allah kai mana umara da hajji a bana ya rabbal alamin, kai mana arzikin ziyartar raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji Allah kai mana tukuici da ganin annabi a cikin barcinmu ne yau ya rabbal alamin. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wa akiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.